Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata, babi na 10. Harira, mai ya faru ne? Ina ta bacci Ummi ke ce min kamar kirana kike. Sosa kai Harira ta tana satar kallon Mariya sannan ta ce, "A'a, na ji ɓuruntu ne a tsakar gida, na ɗauka ɓarawo ne ya dawo mana, shi yasa nake kiran ki a gigice." Dariya Mariyar ta yi tare da rangaɗa guda tamkar saukar aradu, kamar ba asubahi ba, sannan ta ce, "Haba babar Safara, ai insha Allah ɓarawo daga nan sai bursin, mu ma mu huta da ɗauki ɗaiɗai." Sarai Faltum ta san da yayansu Khalifa suke, amma bata tanka musu ba. Ta ɗauki kayanta ta wuce ɗakinsu. Kaya ta sauya zuwa doguwar rigar material, sannan ta ɗauki dogon hijabinta ta sanya a jikinta. Sallaya ta shimfiɗa. Sai da ta yi sallar nafila sannan ta tashi Asiya tare da Mama, sannan ta tayar da sallah. Ko da ta zo sujjadar ƙarshe ta jima tana miƙa wa Ubangiji kukanta, sannan ta idar ta yi addu'a ga mahaifanta tare da ɗaukacin musulmi. Azkar ta soma yi, wanda har gari ya yi haske tana saman sallayarta. Sai da ta kammala dukkan addu'o'inta tare da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda ta saba yi dukkan safiya, kafin ta fita sana'ar ƙosanta, bare yanzu da ba fitar take ba. Sannan ta cire hijabin nata tare da ƙarasowa gaban Mama. Ta zube gwiwarta a ƙasa tana gaishe ta, kamar yadda al'adar tarbiyya take na gaisar da mahaifa dukkan safiya. "Mama, yaya ƙarfin jikin naki?" Murmushi Mama tai tana jan numfashi sannan ta ce mata, "Lafiya alhamdulillahi, jiki kam gashi nan, ko da yaushe mu ɗin masu jiran wa'adi ne." Lumshe idanuwanta ta yi tare da zubo da ruwan hawaye sannan ta ce, "Mama, da rai da rayuwa duk na Allah ne. Sau tari mai lafiya kan wucewa ya bar marar lafiya. Kar ki yanke ƙauna da rahamar Allah. Haka zalika kar ki yanke ƙauna da tashi tare da samun sauƙi, kamar kowa bi iznillahi." Cije bakinta Mama ta yi wanda daga gani tana jin jikin nata. Fatima, ni kaɗai na san mai nake ji. Bar ni kawai, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yi miki albarka, in Allah ya yarda ba za ki taɓe ba. Hawaye ta share tana kallon yadda Asiya ita ma ke yamutsa fuska. Duk ta takure, idanuwanta ya yi yalo shar, alamun ita ma dai daga gani yau ɗin jikin nata sai a hankali. "Ki ɗauki wayarki ki nemo min layin babanku Hassan. Ba na jin jikin nan nawa zai bar ni. Ya kamata wani nawa ya san inda kuke domin ba na son na mutu na bar ku a cikin wannan hali." Gaban Faltum ne ya faɗi, sabida ta bar wayar a gidan likita, wanda ko da wasa ba za ta iya kai kanta gidan ba bare har ta kai ga ta ɗauko ta. "Mama, wayar babu caji, bari na je waje ko zan samu cajin. Sannan zan leƙa wajen ƙosanmu ko wannan matar ta zo ta bani kuɗina. Sai na zo mu samu mota mu je asibiti." Ta faɗa a gaggauce, don kar Mama ta kuma jefa mata wata tambayar. Da sauri ta zura takalmanta tare da fita daga cikin gidan nasu. Kai tsaye wajen ƙosan da take ta nufa, kuma cikin hukuncin Allah ta gamu da matar da take bi kuɗin ƙosan, ₦1,500. Gaisawa suka yi sannan ta amshi kuɗin tana wa matar bayanin cewar kwana biyu mamanta ce ba ta da lafiya, shi ya sa ba sa fitowa. Da tausayawa matar ta zaro 2,000 ta ƙara mata, ta ce a sai wa mamanta magani, sannan suka yi sallama. Faltum kamar za ta shiɗe don murna. A wajen mai shayi ta dakata tare da siyan ruwan bunu da biredi da shuga. Har ta yi nisa sai ta koma ta ƙara siyan wani wanda take saƙawa a ranta za ta kai wa Khalifa shi ma, domin ba ta tunanin 'yan sandan za su ba shi wani abin ya ci. Hanyar gida ta nufa tana murna a ranta tana ayyana idan suka ci za ta ɗauki Mama su wuce asibiti da kuɗin da ta samu ɗin a yanzu. Bini-bini sai ya tsaki ya ja sumar kansa tare da dukan sitiyarin motar da yake driving da hannun shi. Gaba ɗaya yau ɗin baya wani jin daɗin rayuwarsa, wanda ba komi ne ya janyo mai hakan ba face katarin da ya yi da wannan baƙar fatar. Shi bai ma san yaya aka yi har idanuwan shi suka rufe ya kasa tantance fari da baƙi ba, har ya kasa bambance wace ce ita. Tabbas, inda ya san baƙar fata ce da babu yacce za a yi ya raɓe ta bare har ya haɗa tsadaddan jikinsa da nata. Yana driving ɗin shi yana wannan saƙe-saƙen a cikin zuciyar shi, har ya ƙarasa cikin Dukku. Lokacin wajen ƙarfe 9n dare, fakin ya gyara a bakin gate ɗin gidan Inna. Sannan ya kashe motar tare da ɓalla murfin motar ya fito waje.
Yana shaƙar iskar ƙatuwar bishiyar mainar da ke ƙofar gidan, wacce take ba da wata irin sahihiyar iska mai ratsa jiki da zuciyar wanda yake wajenta. Cikin mutuwar jiki ya ƙarasa gaban gate ɗin wanda yake madaidaici, ba mai irin mugun girman nan ba. Hannun shi ya sa tare da ɗan jan mabuɗin ƙaramar ƙofar gate ɗin. Sannan ya saka ƙafafuwan shi ya shiga cikin harabar gidan, wanda yake babu kowa sai hasken ƙwan solar da ya haska ilahirin harabar cikin gidan. Ɓangaren Inna ya nufa, sai da ya ƙarasa bakin ƙofar sashin nata. Sannan ya tura ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama, wacce take a ciki kamar an yi mishi dole. Yarinyar da ke ma Inna aiki, wacce take famar kaiwa da komowa a tsakanin kicin ɗin da ke falon da kuma dining area, ita ta juyo, ganin wanda ke sallamar ya sa ta zube tana gaisar da shi. A daƙile ya amsa mata tamkar an masa dole, sannan ya dube ta. Ina Hajiya Inna? Ya faɗa mata idanuwan shi tsaye a kanta. Tana cikin ɗakin ta, ƙilan lazumi take. Ta ba shi amsa tare da tashi ta ci gaba da hidimarta. Kama hanyar bedroom ɗin Inna ya wanda ke kallon shi tare da saka hannu ya ja handle ɗin ƙofar. Bayan ya ƙarasa bakin ƙofar, sallama ya kuma yi a natse, sannan ya tuɓe takalman shi tare da shiga cikin ɗakin. Zama ya akan katafaren gadonta tare da zaro wayarsa yana amsa kiran Mamma. Har ya gama wayar Inna bata kammala addu'o'inta ba. Sai da ya kai kimanin mintuna 20 a zaune sannan ta idar ta shafa. Kansa yana jingine a saman filo ya ɗago yana kallon ta. Yadda take faman garzar goron da ta ɗauko bayan ta kammala addu'ar. Gaskiya Inna ki daina cin wannan goro, sabida yana da illa. Yadda yake saka ƙirjin ɗan adam abun babu kyan gani fa. Sabida haka ya kamata ki daina cin sa, baya da wani amfani a jikin mutum. Ya kai maganar yana da mayar da sassanyar numfashi mai fitar da mugun ƙamshin turaren jikinsa. Kai ka gama, ubanka ma ya yi mitar ya gaji, bare kuma kai zuwan yanzu. Ni babu uban da ya isa ya hana ni taunar goro, domin tun kana ciki nake cin abina. Inna ta faɗa tana zama a gefen dardumar da ta idar da sallar. Hajiya Inna kenan, tsohuwa mai ran ƙarfe, mahaifiyar Alhaji Kabiru Saraki. Fara jajir da ita, kallo ɗaya za ka mata ka hango tsantsar kamanninta da Alhaji Kabiru Saraki. A yanzu haka Inna tana da shekaru 80 a duniya, sai dai tsabar yacce take da addini ya sa ba ta yi wannan raɓarɓakewar ba ta sauran wasu tsofaffin. A dire take ras, jikin nan fes irin na Fulani. Haka zalika tana da tausayi tare da abin dariya. Inna kenan mutuniyar Aliyu. Duk da ba wani shaƙuwa ya da ita ba a da, amma dawowarsa daga Indiya ya sa suka yi mugun sabo. Tamkar dama can a tare suke da juna. Sabida yadda halin ya saɓa, shi Aliyu akwai saurin fushi da faɗan tsiya da zafin zuciya. Ita kuma Inna ba ta ƙaunar ta ga ya zo gidan yana wa yaran su Baffa Hamza faɗa, ko ya duke su, to fa a nan za a fara dirama. Wani bin Inna har kuka take tana cewa sai ta gaya wa Kabiru ya mata tsakani da Aliyu, mugu. Wannan ta sa Aliyu kan ɗauki kwanaki bai ma leƙo ta ba. Sai kuma abu na biyu shine yacce take addaba mai da maganar aure. To wannan ma kam tana nisanta zuwan shi wajen Inna nesa ba kusa ba. Allah ya huci zuciyar uwar gida sarautar mata. Ni dai ba wannan ta kawo ni ba, na zo ki damun furarki na sha, kwana biyun nan ne missing ɗinta. Ya faɗa cikin kwantacciyar muryarsa mai fitar da sauti mai daɗi. Hijabin jikinta ta cire tare da turo ɗan kwalin kanta ƙeyarta. Harara ta zuba mai tare da cewa, gaya wa ƙeya ɗan kwali ya baka amsa. Tuzurun banza, babu wahalar da zaka saka ni. Na gama ta iyayenku na dawo na taku. Ina sam, ni ma watan jin daɗi na ya kama. Ba missing ba ko musun ne ba zan yi ba. Dariya ta bashi ba kaɗan ba, saboda haka baya yayi da filon da ya saka a kansa. Tare da rufe fuskarsa da tafin hannun shi ya soma darawar. Haba Hajiyata, daga ke fa ba ni da wani, idan ban zo nan ba ina kike tunanin zan je a bani? Ya faɗa cikin barkwanci. Dama na san haka za ka ce, tola, in ji Balarabe. Wallahi na daina yarda da wannan daɗin bakin naka. An ce ka yi aure ka ƙi. Kai tashi ka duban ina da magana da kai. Ta faɗa tana kallon shi. Dariya yake sosai wacce ta yi matuƙar bani mamaki. Kafin ya tsagaita da yin dariyar kana ya tashi yana kallon ta. Ba ƙaramin kyau dariyar ta yi masa ba. Wani irin sahihin kyau ne marar algus tare da annuri ke fita daga cikin ƙayatacciyar fuskar tashi. Kallon shi Inna take daga sama har ƙasa, ta riƙe haɓarta.
Anya Aliko lafiyarka ƙalau kuwa? A ce kai tsakani da Allah ba za ka yi aure ba? Kullum ƙara zama ƙato kake? Kar fa ka je mata su soma gudunka. Murmushi ya mai fitar da sauti tare da saka tattausan hannun shi ya ja sajen da ke kwance a fuskar shi, tare da lasar bakinsa kaɗan. Haba inna, wace mace ce kike zaton za ta guje ni? Dube ni da kyau, ko na tashi tsaye ne? Ya faɗa yana kashe mata idanun shi guda ɗaya. Salati inna ta hauyi tare da ɗaukar filo ta jefa masa. Ya tafe yana kashe ta da murmushi. Ka ci gidanku. Tabbas zan wa Kabiru magana ya ɗauke ka ku je wajen masana a duba lafiyarka. Na fara tantama akan wannan ƙin auren naka. Ko dai kana da shigar iska ko kuma baka da lafiya. Tashi ya daga saman gadon tare da dawowa gabanta ya zauna yana fuskantar ta. Kallonta yake da limsassun idanuwansa. Babu alamun nauyi ko jin kunyar ta ya furta. Inna ni faras nake, ƙarewa ma duk asubahi sai ne wanka nake iya fita masallaci. Wallahi ko mata huɗu aka bani sai ne musu ciki a cikin watan da aka bani su. Don haka ki ma daina wahalar min da kanki akan maganar aure na. Ina nan ina shirya yacce zan yi na auro muku baturiya. Domin ni kam ba zan auri farar bafulatana ba bare kuma a kai ga na auri baƙar fata. Riƙe haɓa inna ta cike da tararrabin rashin kunyarsa, sannan ta soma magana. To na ji rasa kunya. Watakan ni Aliko kake wa waɗannan maganganun ko? To maza ka je wajen ubanka shi kai masa waɗannan maganganun ba Salama ba. Maganar kuma baƙar fata da ka ɗauki tsana ka ɗora mata sha Allahu ba baki ne maka ba sai ka zubar da hawaye akan wacce za ka aura kuma baƙar fatar ce in Allah ya yarda. Murmushi ya tare da fito da wayar shi. Inna ni zan wa mace kuka, macen ma baƙar fata? Tabɗijam. Allah kada ya nuna min wannan rana. Ni fa inna ki gane wani abu, ba wai ina ƙin baƙar fata ba ne, a'a. Ko ɗaya ra'ayina ne kawai ni na fi son na ga mace fara mai kyau da ita. Domin ni fa gani nake baƙaƙen nan babu abin da suka tara sai uban maiƙon fuska. Sam babu wani abin burgewa a jikinsu. Amma ka ga mace malam fara jawur doguwa kalar shiga mota. Ai ita ce mace. Sakin baki inna tai tana kallon shi sannan kuma ta ce, da kyau Aliko, shi yasa na ga ai kai ko farar ma ka kasa aura. Wato dai irin ku ne masu shegen dogon buri akan sai kun auri mata kyawawa farare. Da dama akan ku 'yan mata ke shafe-shafen mayukan fari, musamman idan yarinya tana son ku, ta ga ga kalar da kuka fi so, to fa yanzun nan za ta hau narka kuɗi tana famar shafa man fari, domin ta jawo ra'ayinku. To bari ka ji Aliko, baƙar mace ita ma tana da sirri, kamar yadda farar ma take, sabida haka kai dai ka yi addu'a Allah ya baka ta gari. Shi ne kawai ba wai dogon buri ba. Ta faɗa tana mai tashi ta fita waje. Mintuna kusan 10 ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da kwanon sha da ludayi. Ga furar nan, ba don halinka ba ka yi maza ka zo ka tafi domin dare ya soma yi. Idan kuma za ka ci abinci ne ga shi Zainabu ta jera. Mayar da wayar sai ya tare da amsar furar ya yi bismillah ya soma sha, yana lumshe idanuwansa. Kai inna Allah ya bar mana ke uwata kakata kin iya fura. Kin ga inna duk matar da zan aura na fi son na ganta fara mai shekaru, wacce ta san yacce za ta iya sarrafa abinci mai kyau da ƙarin lafiya. Amma ba yaran yanzu ba da babu abin da suka sani sai raini da sangarta. Sam ba na son ƙaramar yarinya bare ta raina ni. Ita kam inna yau kanta ya ɗauki hayaƙi da maganar Aliko. Sabida haka zama tai a bakin gado ta zura mai idanu tana kallon ƙudurar Allah. Inna kin ga Mamsi ta bani ‘yarta Afra, to Afra ta yi min yacce nake so. Sai dai matsalar ƙarancin tarbiyya da kuma rashin shekaru masu yawa. Amma ba don haka ba da na aure ta ko don karamcin mamanta a gare mu. Dagowa inna tai a ɗan fusace. Kai da Allah ana maganar 'ya'yan arziki da tarbiyya yaushe za ka ɗauko 'ya'yan mace? Wato an shanya Kabiru shi ma kai ma aka dawo kanka. O ni Salame, Hasiya dai Allah ya rusa shirin makircin ki ga iyalina. Wallahi Aliko bana goyon bayan ka auri 'yar Hasiya. Wannan makirar matar wacce har yau ba ku gano halinta ba. Wa take ƙauna a nan? Wa take so ta ga ya zo gidanku? Komi naku ta bi ta ƙanƙane hatta kai ɗin ma da nake gani za ta ɗauka ta haɗa da waɗancan yaran nata masu kama da igiyar guga. To bara Kabiru ya zo wallahi ba za a cuci marayan Allah ba. Sai kuma ta saka kuka. Ran Aliyu ne ya ɓaci ya rasa laifin Mamsi ga 'yan uwan mahaifin shi. Kowa ka taɓa sai ya baka complain a kanta. Ba sa son Mamsi shi yasa ko gidan ba sa zuwa.
Babu ƙafar wanda suke gani, shi kam har yau bai ga laifin matar ba. Mace mai karamci da sanin ya kamata. Tashi ya tare da tsallake furar ya bar Inna a nan ransa a ɓace. Ya nufi motarsa ya bar gidan. Bai kai gida ba sai wajen ƙarfe 11. Yana shigar da motarsa gate ya ga Abbi na famar shawagi, waya ɗauke a hannunsa. Kashe motar ya tare da fitowa ya ƙarasa wajen Abbi. Cikin ɓacin rai Abbi ke tambayarsa, daga ina kake yau baya da night duty ga wayarsa ta ƙi tafiya? Bayanin zuwansa gidan Inna ya masa, sannan hankalin Abbin ya kwanta. A jere suka ƙarasa ciki, shi ya samansa, Abbi ya fat ɗinsa. Wanka kawai ya tare da ɗaura alwala ya sallar isha'i da bai yi ba. Sannan ya kwanta barci bakinsa ɗauke da addu'ar kwanciya barci. Agogon ƙarfe 3 dare ne ya farkar da shi, wanda ya ɗora alam. Addu'ar farkawa daga bacci ya tare da nufar toilet ya ɗauro alwala. Sannan ya fito ya shimfiɗa abin sallah ya soma nafila, wacce yake kai wa Ubangiji kukansa akan ya kawo masa ɗauki a cikin dukkan lamuransa. Ya jima yana istighfari har aka yi kiran sallar farko aka yi assalatu. Sannan ya tashi ya ba da raka'atanar fajr tare da fita masallaci. Suna idarwa a gaggauce ya gaisa da Abbi tare da dawowa ɗakinsa. Azkar yayi, yana kammalawa kuma ya faɗa wanka. Wajen ƙarfe 7 na safe ya kammala shirinsa tare da ɗaukar tarkacensa na ofis. Ya fito falon ya tarar da yaron shi da ke mai gyaran falo da wankin toilet yana faman karkaɗa kujerun falon. Gaisawa suka yi ya fice, bai ko dubi tarin kayan break ɗin da ke dining ɗin ƙasan ba. Sabida yau ɗin yana da ganin patient sosai a General Hospital ɗin shi. Sabida yau ranar tallafi ce ga marasa ƙarfi na babban asibitin nashi, kuma shi ne on duty a yau ɗin. Ƙarasawa parking space ya yi tare da shiga motar shi, ya bar gidan kai tsaye hanyar General Hospital ɗin shi ya nufa. Hannunta riƙe da ledar da ta siyo musu kayan karin kumallo ta tura ƙofar gidan nasu. To masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.